Da sauraron gidan talabijin na Mahasa TBR daga cikin shirin Ina Kwana, fanninmu na tarihi. A yau fanninmu na tarihi, tare da ni Yakubu Ibrahim Dogarai, mun sauka a unguwar Dogarai, yadda za mu ji tarihin unguwar da irin abubuwan da aka kafa a unguwar da kuma irin sana'o'in da suke a unguwar. Ku biyo mu domin ku ji wannan takaitaccen tarihi wanda za mu fara da mai unguwar ta Dogarai.
Sunana Isa Muhammadu, kuma ni ne mai unguwar Dogarai da ke cikin birnin Kano, Kano Municipal. To ita asalin wannan unguwa da a haɗe take da gidan sarki da Wullawa da Dogarai, da unguwa ɗaya ce. Lokacin sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi shi ne ƙirƙiro Dogarai, ya musu shugabansu, ya zo ya gina masa gida a nan unguwar, sai ya sa unguwar suna Dogarai. Kuma yi hawa da yamma ya sa rigar Dogarai, ya zo tabbatar da unguwar. Ta ce ta samu asali cewa unguwar Dogarai. A lokacin an ce ya ƙirƙiri mutum 12, ya musu shugabansu mutum ɗaya yana kula da su. Kuma su aikinsu a wannan lokacin suna kewaye gidan sarki ne, suna kwana, suna sintiri, suna ganin abin da ke shige da fice a gidan sarki, da wanda zai fita da wanda zai shiga. Suna kula da gidan sarki da kuma security na gidan sarki.
Ma'ana jami'an tsaro.
Yauwa, su ne kamar jami'an tsaro na sarki. Kuma da kai ta kawo cewa suka fara zaman fada, in sarki ya fito fada ya zauna, su shigo gabansa su zauna. Ko da akwai wani wanda ya yi wani laifi ko wani abu, to wannan dogarai su suke tambayarsa. Kuma idan sarki ya yi hawa, suna hucewa gaban sarki, da duk wani abu da zai taho ba zai huce ta gabansu ba, don kada wani abu ya taho ya samu shi sarki. To su ne bodyguard nasa, suke kare shi, suke kula da shi.
Ita wannan unguwa daman nan ne asalin mazauninta?
Nan ne asalin mazauninta. Na gaya maka ita unguwar guda ɗaya ce. Akwai Wudulawa, akwai Dogarai da gidan sarki. Ta da mai unguwa ɗaya ne.
Da Wudula
da Dogarai da gidan sarki, mai unguwa ɗaya ne. Shi ke kula da gurin. To bayan ya ƙirƙiri wannan unguwar, ya sa mata Dogarai, an yi gidan sarkin Dogarai, suna zaune a nan suna kula da aikin sarki. To daga baya lokacin sarkin Kano Muhammadu Sanusi Halifa Murabus, Allah ya gafarta masa, shine yi mata mai unguwa. Yi wa mahaifina mai unguwa, shine unguwarta na farko. Aka ware gidan sarki, aka ware Dulawa, aka yi musu masu unguwanni. Bayan mahaifina ya rasu kuma shine aka naɗa ne shekara 30 kenan. Akwai masu sana'a, akwai 'yan boko wanda suna aikin gwamnati, wasu kuma suna zuwa kasuwa. Shine dai ya sana'a, sai kuma dogarai suke cikin unguwa. Ita masarauta mafi yawanci harkar ta ga tun da kan sarki har kan mai unguwa har kan dogarai har kan yaran sarki gado ne. Duk wanda ya rasu, to ɗansa ko ɗan ɗan uwansa ko ɗan uwansa shi ake ɗaukowa a yi masa wannan mukami na mahaifinsa, ko a yi masa wani mukami wani ko da bai kai dai na mahaifin nasa ba, to kuma yana tafiya tafiya har ya kai ya kawo kan wannan mukami na mahaifinsa. Shi mai unguwa yawanci 'ya'yan sarki ake yi wa. Mafi yawancin masu zama suke Kano akwai wanda za ga yawanci 'ya'yan sarki ne, wasu kuma za a ga a'a, soyayya ce ta sa aka yi musu kuma suke ta gado har zuwa yau. Amma ba a ɗaukan dogari a yi masa, ko da aka cewa dogarai, mai unguwar dogarai ba dogari ba ne, ɗan sarki ne. Ya kai da ya dogarci daga ƙaramin dogari har ya kai ya zama ciroman dogarai har madaki da dai irin wannan sarautu din su ma da matsayinsu. Tunda shi sarki yana nasa matsayin, akwai kamar sarkin dogarai, akwai galadiman dogarai, akwai ciroman dogarai, akwai madaki haka. To daga nan ake hawa har su kai iyakacin sarkin dogarai. To gidajen ba su da yawa. A halin yanzu gida 110 muke da shi a Dogarai, saboda akwai prison tana cikin da kuma prison ta Kano tana da girma, kusan rabin unguwa ita ta mamaye ta. Inda za a ce a mai da shi gida, za a sami gida kamar 300 sama da haka. To ne musu fata na alheri, fatan ci gaba, kuma neman taimakon hukuma ta taimaka wajen kula da harkar ilimin yara da sauran tarbiyyar yara da suke cikin unguwanninmu.
Mahmud Maitama Dogarai.
Kuma ina da matsayi na Yariman Dogarai. Aƙalla na kai shekara 71. Ita dai wannan unguwar ta Dogarai dama unguwa ce ta yaran sarki ko bayan sarki. An ƙirƙiro ta dama musamman saboda haka. Kullum sana'ar su aikin sarki. Irin kamar 'ya'yan sun haife su, wasu suna tafiya kamar ɗan kasuwanci haka, amma dai iyaye su dama banda harkar dogarci ba sun komai ba. Inda unguwar Dogarai take farko, nan ne ake cewa tsohuwar Dogarai, yanzu take a mazaunin kamar kan Karofi. Eh, to nan shi ne tsohuwar Dogarai. Daga nan aka taso aka gina wannan gidan na sarkin Dogarai. To shine kuma kowa dogarcin ake gigina gidaje, gida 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 haka. Yadda dai na samu labari, ai aƙalla za ta yi shekara 103 ko 118. Yadda na samu labari, Sarkin Kano Alu ya fara gabata, saboda sarkin Dogaran shi ne wanda ya fara sarautar Dogaran
a wancan lokaci.
A wancan lokaci shi ya taso daga can ya dawo nan. Da nan gidan na Dogaran hanya ce. Ita kanta wannan da ba gida a bakin hanya take. Banda wannan, an yi guda takwas.
Guda takwas.
A fatan da zama da mutanen na unguwa sai fatan alheri. Kuma waɗanda suka tafi mazauna unguwar, mun rabu da su lafiya, kuma muna kwaikwayon zaman da suka yi.
To masu kallo da sauraro, wani iya abin da za mu iya kawo muku kenan, sai wani makon kuma idan Allah ya kai mu ta cikin shirin Ina Kwana, fannin mu na tarihi wanda.